Ya waye.
Masu kallo, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku, fatan mun waye gari lafiya a cikin shirin Gari Ya Waye na wannan rana, Laraba ta bawa ranar samu. Yau muna tare da ƙawata, abokiya aiki, Maryama. Maryam, barka da kasancewa tare.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci.
Ah, Maryam, agola daban, ɗan riƙo daban, ɗan kishiya daban, amma dai
Mm. A'a, ban yadda ba, ba na tare da kai a wannan lissafin da kai.
Amma dai abin da nake so mu kalla, mu kalli yanayin da iyaye suke iya haƙuri da 'ya'yan kishiya da yadda suke haƙuri da 'ya'yan miji.
Mm. Mm.
Wa'annan guda biyun kawai su nake so mu kalla, saboda ya na ga kina dariya?
Mm. A'a.
Saboda na san wadda tana iyakacin ƙoƙarinta duk inda ake samun uwa ta kai matsayin uwa, amma 'ya'yan kishiyan nan sun hana ta sukuni, sun hana ta kataɓus.
Mm. Mm. Mm.
Shi kuma magidancin Allah ya ɗora mai son 'ya'yan shi.
Mm.
Za ta yi musu duk abin da ya kamata, yi musu girki, wanka, ta tura su abinci, ta tura su makaranta. In direba baya nan ta ɗauke ta ɗauko su a makaranta, amma haka baya hana in mai gidan ya dawo sai ya same shi a ɗaki su ce an musu kaza, an musu kaza, while ƙarya ne. Shi kuma ya fara bala'i.
Ai dama ka san Mustapha, Bahaushe yana cewa zaman ɗan wani da uwar wani baya taɓa tafiya a ce an tafi daidai ɗin nan.
Mm. Manya.
Dole sai wani ya shiga haƙƙin wani ko wani dai ya takura wa wani.
Mm.
Ka gane? In ma a ce 'ya'yan an ba su a hannun wadda imanin ta ragagge ne, ka gane?
Mm.
Ta zo tana cizguna musu da sauransu. In ma kuma yaran su samu kyakkyawar kulawa daga hannun mace ta gari, but still dai ba za ta samu wannan gurbin na uwa a cikin, ka gane, ransu ba, dole sai an samu wani matsala one way or the other.
A cikin ransu ba.
Kuma yawanci dai ni ma ta ɓangare na, na fi jin matsalan yara. Su ne wa'inda za ka ga akwai example ɗin da na sani, like the one I've experienced.
Mm.
Mace ta ɗauki yara uwa, tana musu komai da komai tun suna ƙananu har da ɗan shekara 1.
Mm. Mm.
Haka suka girma. Mahaifiyarsu na da rai, ba wai ba ta da rai ba, ka gane? Suka girma duka ta musu aure. But still har yanzu, ka gane, ba su ɗauke ta mahaifiya ba, ka gane, da irin waɗannan abubuwan duk abin da ta yi musu. Ba a ma san cewa ba mahaifiyarsu ba ce sai lokacin da take aurar da su. Sannan mutane ma suka sani, but ana samun wannan still matsalan, ba sa ba ta wannan girman nata na uwa.
Wannan abin a duba ne ƙwarai da gaske, a iya gane cewa ɗa ba sai wanda ka haifa ba, uwa ba sai wadda ta tsuguna ta haife ka ba.
Mm.
Duk wanda zai baka rayuwa mai inganci ya kyautata maka mahaifi ne, mahaifiya ce. Duk wadda za ta ɗauke ka a matsayin, ya ɗauke ki a matsayin uwa, ya girmama ki, ya mutunta ki, ya miki hidima, ɗa ne ko kuma ƴa ce.
Mm. Ƙwarai da gaske.
So inda ake samun matsala shine na fi ganin third party. Waye third party? Wadda ta fita daga gidan.
Mm.
Ita wadda ta fita daga gidan, kullum duk kyautatawar da ake ma 'ya'yanta ta nemi musu huɗuban cewa ba fa daidai ake musu ba.
Haka ne, haka ne.
Idan aka tura yaro hutu wajen mamashi, kullum abin da ta tambaye shi: me ake maka, me ake kaza?
Mm.
Idan zai ringa bata positive response, wata za ta nuna cewa ai kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, ta canza mai tunanin shi, da ya koma gidan baban shi ya fara wasu ɗabi'u na daban.
Akwai yaran da na sani har sai da suka kashe auren baban. Saboda irin wannan abin, in an kai su gurin mahaifiyarsu ko in ta kira waya, abubuwan da take faɗa musu ba su ma su zayyana duk abin da ya faru a gidan mahaifinsu za su gaya mata, sai da suka kashe auren nashi na biyu.
Sun dawo da babar tasu?
Ina fa suka dawo da ita? To yaran na nan yanzu suna yawo a tsakiya. Ba su wajen baban, ba su wajen maman.
So kin ga kin ga kwata-kwata kwata-kwata wannan ba daidai ba ne ba.
Mm.
Akwai malamin makaranta da muka taɓa yin hira da shi, yake ce mun sukan iya gane ɗalibansu a cikin aji. Idan za ki ga ɗalibi shiru ko ɗaliba shiru, babu kuzari, babu abubuwa, in aka bibiya sai a ga an samu issue, maybe mama ba ta gida.
Mm. Mm.
Akwai iyayen da ake ga su kuma an ba su riƙon amma ba sa iya kula da yaran.
Ba sa riƙewa.
Sai su nuna bambanci: wannan ni na haifa, wannan ɗan kishiyata ne ko wannan ɗan mijina ne, ba zan kula da shi ba, zan gana mai azaba, zan wulaƙanta shi.
Wani lokacin ma Mustapha, ko ba ɗan kishiya ba, za ka ga irin ko a cikin 'ya'yan 'yan uwa ko a cikin an baka riƙon ƙanne, ka gane, da sauransu, za ka ga riƙon da ake musu a gidan ya bambanta da riƙon da ake wa yaran a gidan.
Mm.
Akwai waɗanda na sani ko Akwai wanda na sani, for example, ta girma yanzu za ta yi kusan shekara 30 da wani abu, amma saboda ba 'yar gidan ba ce ba, an kasa aurar da ita, duk yaran gidan an musu aure.
Mm.
Ita tana nan a gidan saboda suna tunanin shi mai gidan, especially shi mai gidan, shi yake tunanin idan ya aurar da ita, ta ɓangaren mai gida take, idan ya aurar da ita wa zai ci gaba da mishi aikace aikacen gida, yana mishi wahalhalun yara da sauransu.
Ya ilahi, wannan kwata-kwata ba daidai ba ne ba.
To kaga fa.
Ka inganta rayuwar yaranka, ita kuma ka tauye mata haƙƙinta.
Yaran shi duk ya haɗa su da manyan mutane nagartattu ya aurar da su.
So kin ga wannan kai tsaye, wannan kin ga daga namijin ne. Kin ga ba daidai ba ne. Me biyu kuma mutane a can gefe sai su ringa cewa ai matarsa ce ta hana aure saboda a ringa yi masa hidima kaza kaza.
Kuma kaga laifinta ne.
Alhalin kuma laifin daga ainihin namijin ne.
Sosai sosai.
So kin ga wannan gabaki ɗaya bai kamata ba. Mu dai me buƙatar mu al'umma ta lura ta ringa yin abin da ya kamata a lokacin da ya dace domin a iya samar da rayuwa mai amfani a cikin society.
Da ya kamata. Ƙwarai da gaske, in an baka riƙon ɗa dan ka gyara ba komai ba ne ba, kai ma kuma dan ka girmama uwar wani ba wani abu ba ne ba. Masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu tsallaka shirinmu na farko, wato shirin zamantakewa. Idan kun shirya, bari mu sada ku da Hajiya Aisha Lawal.
Kallo, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zamantakewa a kuma wannan sabuwar shekarar, da fatan mun shigo cikin shekarar a sa'a. Dukkanin burukan da muke da shi da abubuwan da muke so mu cimma, Allah Ubangiji ya mara yadda mu ya kai mu lokacin mu ga ƙarshen ta lafiya kamar yadda muka ga ƙarshen wannan. Tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da Hajiya Binta Gwadabe, kamar kullum lokaci zuwa lokaci muna ɗauko maudu'ai da suka shafe mu, suka shafe ki, suka shafe ku gaba ɗaya mu tattauna. Fatan dai shine a samu a warware dukkanin matsalolin da suka shafi zamantakewar aure. Kai tsaye barin sada ku da su domin jin yadda za ta kasance. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mama, barka da shigowa.
Barka ka dai Aisha.
Mama, ga kika Senate President
Honorable, honorable,
Senate President.
of Nigeria.
honorable, honorable. Kuma ba wannan bai zo da tsari ba fa. Ba kayan aiki.
Ga ki da Allah a to je babu kawai a kira shi a malaminsa.
Allah wallahi. Sharu gaskiya ka turo mana da kayan aiki.
Eh.
A'a, ya dai tsaya dai a honorable.
A wata da wani take ta san me take faɗa.
A'a,
Kwa zagi a kasuwa ya
Ami a Allah ya san da wanda
a
san da wanda yake.
yake.
ni dai ina nan ina jira, ba kayan aiki, ban ga tsari ba. Ko ke kin gani?
Malam, gaskiya a ban ji labari ba.
To ba mu ne woman leaders sun nasa ba?
Mu ne wallahi mama kai mama a woman leader.
A makaranta Islamiyya, a Islamiyya.
Allah ya sa mu dace.
A to mu dai da tsari da harka, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode masa da'iman.
Mama, ya iyali? To Allah ya datar da mu. Kin
Sai wani ɗiga kyau kike, ko kin je hutu Dubai ne?
Eh to mama, kin san ana cikin wannan yanayin haka dai ake kutsawa a cigaba da tura rayuwa.
Allah ya ƙara mana sutura.
Mutuwa ake yi kuma mata fuji'a, rayuwan yana sake yin wahala.
Kai, ana mutuwa.
Su malam kuma suna sake dafa 'yan canji aljifayensu suna yawwa.
Suna lallake daloli suna guduwa. To malam dai ga
Amma ba komai an kusa.
Yanzu dai mun shigo sabon shekara.
mu dai
Eh.
Allah ka mu sabon shekara.
ga mu dai
Saboda haka muna juna mu fatan alkhairi.
Shine mu fata alkhairi.
Allah ya tabbatar da mu a cikin alkhairinsa.
Kuma amin amin. Ko muna kyakkyawan zato wannan shekara za ta zo mana da alheri mai yawa. Domin kyakkyawan zato a wajen Allah.
Shine
Da gaske.
To muna burin Allah ya mana haka. Babban burinmu a cikin wannan shekara, musamman ni ina roƙon Allah ya ƙara mana san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ƙara mana arziki da lafiya da zaman lafiya. Kuma Allah ba mu kuɗi da yawa mu yi wa iyalinmu hidima.
Amin.
Don ba abin da ke buri na in ga ina kyautata matana da 'ya'yana da maƙota da kuma al'umma annabi.
Amin. Amin.
Musamman kuma a farko iyayena. Da yanzu da ta rage mun mahaifiyata ce. Ba abin da
Allah ya
Allah ya raba ku
nake so in ga
raba ku lafiya.
lafiya.
illa in ga na mata abin da za ta ji daɗi.
Allah sarki.
Allah ya baka yadda za ka.
To ina burin wannan shekarar ta kama, wannan sabon shekarar nan, in yi mata alherin da ban taɓa yi mata ba. Ina burin Allah ya mun haka.
Malam, mama, kin ga ma kafin mu je tambayin malam shi me burinsa a wannan shekara ta 2025, ya ma riga da ya amayar mana.
Gashi ya amayar mana ma. Ya amayar har da kowa ma.
Kowa kuma ina ga dukkanin ɗan adam dai wanda ya san me yake yi, waɗannan abubuwan da malam ya irgo suna ɗaya daga cikin abubuwan, suna wasu daga cikin abubuwan da kake so ka cimma idan da rai da kwana. Ko mama?
Haka ne, haka ne.
Ba mu sani ba, za mu so mu ji naki ko babu?
A gurguje dai nawa. Ina roƙon Allah ya suturta kowa da kowa.
Masha Allah.
Ina neman sutura, Allah ya zo mana da ɗauki na sutura, ya suturta mu. Ni shine burina.
Mama, talauci, kafin mu je ga abin da za mu tattauna, talauci yana taka muhimmiyar rawa a zamantakewar aure.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wallahi mata da auraraki da yawa idan da akwai abubuwan da akwai 'yan canji, da abin zai zo da sauƙi.
Eh, abin da sauƙi.
To ai baki sani ba Aisha.
Shi kamar yadda Bahaushe yake cewa wai kuɗi mahaɗin rayuwa, kusan da gaske ne.
Mm. Mm.
Idan ke kina ƙarƙashin mijinki, za ki so ki ga ko da bai baki kuɗi face-face ki tafi ina ki tafi ina ba ne, amma abin cikin gidan kin fi ƙarfinsa.
Mm.
To shi kuma akwai namijin da har ga Allah in yana da shi yana yi, amma mata sun kasa gano da wannan me yi ne ko mara yi ne.
Gaskiya.
Har ga Allah wani rayuwar tuburewar da ta yi ta canja, talauci yawa.
Gaskiya ne.
Wallahi azimu Aisha, a cikin wannan rayuwar da muke ciki, kin san akwai namijin da in ya fita baya samun ko sisi, wani ko baya cin komai.
Haka yake dawo. Mm.
Yawanci ga nan kika shiga kasuwar rake ne fa suke son shi, wasu gurji ne suke kira mai gurji ko kwamba suna ci.
Mm.
Wallahi azimu saboda ba kasuwar. Kai da
Mm.
Inna lillahi.
kanka kwastoma in ka shiga kana ganin yanayin yan kasuwar su kankin kansu haƙuri suke. Ga wannan masifar
Bacci suke a shagunan.
Bacci.
ta rawar dala da take ta tai tana ƙara ruɗa
Bacci ake kawai.
Mm.
su.
Mm.
So ni abin da na fahimta shine duk abu na duniya ba kowa ne, kowa da irin halin shi Aisha.
Mm.
Wani mai yi ne, mata mu riga gano wannan muna uzuri. Wani namijin mai yi ne, amma yanzu an shiga kalubalen shi kankin kansa bai sanya zai yi ba.
Mama, shin 'ya'ya mata jari ne?
Na'am.
Haihuwar 'ya'ya mata jari ne?
‘Ya'ya mata haihuwarsu jari ce,
A'a.
Allah.
da gaske ne, kuma alheri ne haihuwar ‘ya'ya mata.
Allah mama. Alhamdulillah.
Insha Allah ‘ya'ya mata alheri ne kuma jari ne.
A'a.
Kuma tsaya ki ji abin da isa suke zama jari, musamman ga su waɗanda suka haife su.
Yawwa. Kin san ba zan miki ban katsi numfashinki ba.
To ani baki bani ma na ama da abin da
Ai ba zan barki ba saboda zan miki bayanin ne a gaba ɗaya.
ok, to na'am.
In kika ce tabbas haihuwar 'ya'ya mata jari ne.
Alheri ne ƙwarai da gaske, alheri
Jari ne ko alheri ne?
Baki amsa mata ba, jari ba alheri daban, jari ne.
ni to tsaya ku
Yawwa, alheri daban,
Jari daban.
duk abin da aka ce min da Allah ku dakata.
jari daban.
Ki biye wa
Mun dakata a zaune
A zaune ma muke.
ki biye wa honorable.
ma muke. A'a.
Ki tsaya ki ji, ki biye wa honorable.
A wa honorable. Wallahi ki kiyaye na honorable biliya.
Kina ji ko Aisha, ai ita alheri a dunkule aka bayar.
Eh. Eh. A'a, amma dai literary mu a Hausa ko jari ne?
To jari ne, jari, to jari ne, eh jari ne.
To me yasa ki malam?
Eh?
Wai haihuwar 'ya'ya mata jari ne?
A tambaya ta baki amsa.
In ji a'a, ita ta ce jari ne.
Zan bata. Eh to kai a'a
A to me hujjar ta tukun?
A'a, kai naka tambayar ne ma an sa mana.
a saka honorable dauriya za ka yi.
Ai baki ji ma tana
To satar ansa kake son ka yi?
Jari ne ko ba jari ba ne?
ai wato aihuwar 'ya'ya mata a wasu jari ne mai ƙarfi.
To malam tsaya.
To duk mun zama iri ɗaya.
Haihuwar 'ya'ya mata jari ne eh ko a'a? Kafin mu je ga bayanin ka.
Jari ne a wajen wasu.
A wajen wasu. Mama, me yasa kika ce haihuwar 'ya'ya mata jari ne? Wannan wanda ta turo mana abin da yasa ta kawo wannan maudu'in cewa ta yi. A family set ko meeting suke yi, tana da kishiyoyi guda uku. Amma ko meeting suke saboda ita tana da 'ya'ya mata wajen guda shida ko bakwai. Ko magana ne ba ta da wani bakin da za ta furta ta magana a ɗauki maganarta da muhimmanci. Ana ga to 'ya'ya mata ta aura.
Ta haifa.
Ta haifa. So shine take tambaya.
Ba ta da wani sai.
Shin
Ba ita ce take jin bata da su. Da ta yarda da cewar Allah da ya bata ‘ya'ya matan yana nan zai iyar mata, da duk waɗannan masu mata kallon wani irin mata mai da su ta ɗauko su ta ajiye su a gefe. Saboda shi Allah da ya bata ya fi sanin su ya kawo mata gidan. Akwai mace guda ɗaya tankar da ‘ya'ya maza 10. Muna da tausayi, muna da imani. Kin gani akwai yanzu namiji misali yana yin abun fufufu, amma iyali suna zuwa masa za ki ga yana janyewa.
Wato
Amma ita ya mace duk abin da ta samu ba ta manta babata da babanta da
wannan gaskiya ne.
malam,
Na?
yan uwanta da ahalinta.
kada man ka manta fa a arewacin Najeriya muke, kuma a arewa ne duk matsayin da 'ya mace ta kai ko kuma duk mulkinta, duk ikonta, duk wani mataki da ta taka a matsayinta na 'ya mace ce. Duk inda ta je kuma ganin ta za a yi ba ta da wannan, akwai wasu abubuwa da ta gaza da kuma ba
Shi na abin da gaya miki.
A
ta da shi a matsayinta na 'ya
Tsa'a
yankinmu ne ake
mace.
ba mama, tsaya mana mama, shi na abin da gaya miki.
yin wannan tsarin. Da zuba kai mishi ya ba honorable.
Ba ta shige ba, ai tambaya ta nake son ba ta amsa, ba magana shige ba ne mama.
Honorable, honorable. Eh.
Ok, to na gane.
Tambaya ta ya kamata a ba ta amsa.
Oh, to na'am.
Da na ce a wajen wasu ne jari, a wajen wasu ba jari ba ne.
Na'am.
Na yi magana da mu 'yan arewacin Najeriya.
Gaskiya ga maganar ta fito. A nan ne ake tauye mace.
Saboda mafi yawanci, saboda kike lura, abin da sa na ce a wajen wasu, za ki ga a wajen wasu sun ba 'ya'yansu ilimi, sun ba su dama sun yi aiki, mazajen sun yi da kuma su yi aiki.
Sosai.
To tana taimakon mijin, tana kuma taimakon iyayenta.
Ƙwarai da gaske.
Kin ga jari ce a nan.
Kada ka manta malam, har yanzu fa akwai wajen da ma 'ya'ya mata ba a yadda a tura su makarantu ba saboda ana ga ai aure za su zo su so ba su da amfani.
Ai ban ga ai abu biyu na gaya miki ba, abu biyu na gaya miki.
Ana dai da sha'awar tauye su a koda wane lokaci.
Tsaki na ce miki a wajen wasu, na gaya miki wannan side ɗin a wajen wanda suke jari ne, kin haifi ƴa mace, kin ba ta ilimi, ta yi karatu, ta yi aure, mijin ya da ta yi aiki, ta taimake ki, taimake ki. Kin ga jari ne. A wajen wasu kuma ba su yadda ƴaƴan su wuce sakandare ba.
Ƙwarai da gaske.
Su kansu suke ƴaƴansu su yi aure, su zauna a gidan miji. Su wani ma su suke taimakon ƴaƴan nasu. Wani uban ma shi zai ba mijin gida, ya ba shi jari, ya taimake shi a kasuwa, ya ba kin ga wani ba jari ba ne su a wajen su. A wancan side ne jari, a wannan side ba jari ba ne. To amma mama ta wata magana ɗazu, ita mace baki ɗayanta alkhairi ce.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Baki ɗayanta ma, domin saboda hikima ta Allah da ya tashi magana ba da aihuwa sai ya ce ya habbu liman yasha'u inasan, yana ba wanda ya so mata, mata fara ambata.
Mm. Mm. Mhm.
Ina ba wanda nake so 'ya'ya mata.
To.
Wai habbu liman sha kuma na ba wanda nake so kuma 'ya'ya maza, ko kuma in haɗa maza da mata, wani ma kuma ba zan bashi ba ma da so ya ce.
Ko kuma
To abin da zaki lura, abin da Allah ya fara magana akai 'ya'ya mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ya fara aifa.
Malam, ban tare numfashinka ba, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora.
Ai ba numfashi nake tara ba a
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah, hutun kaɗan ba da daɗewa ba shirin zai dawo ya ɗora. Kada ku je ko ina, muna nan dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa. Ka da yanzu kika riske mu ko ka riska, shirin zamantakewa ne inda muke tattaunawa tare da Hajiya Binta Gwadabe da kuma Malam Sharif Muhammad Sharif, inda muke amsa tambayar wanda ta turo mana, ta ce wai shin da gaske ne haihuwar 'ya'ya mata jari ne? Malam da mama suna tsaka da tataburza akan wannan batu da kuma ba mu shawarwari. Idan ki mace ce kina haihuwar 'ya'ya mata, to ki kasance tare da mu. In ma kai magidanci ne, ka kasance tare da mu in kana haihuwar 'ya'ya mata, ka sani kuma 'ya'ya mata alkhairi ne. Bari mu dora tare da malam da kuma mama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mama?
Akwai gidan da na sani, Aisha.
To mama.
Gidan mata uku ne a cikin gidan.
Eh.
Ita ɗaya kwata-kwata ba ta haihuwa. Ita kuma ɗaya tana haihuwa 'ya'ya mata, sai da ta haifi tara.
Kai.
Da gaske.
Mm.
Ita kuma ɗaya ita ma irin kaman bata taɓa haihuwa, in ta YB suke cewa a haihuwa ya mutu, ya haihu ya mutu.
Mm, mm, mm.
Ita kuma wannan bata taɓa ma haihuwa ba. Suka bi miji ya tsani wannan mai haihuwa 'ya'ya matan.
'Ya'ya mata.
Ƙarshe dai daga ƙarshe ya kore ta.
Shi da ba da ma ɗan ko ɗaya? Ya
Eh, a'a, yana da mata.
Yana da mata ko?
Tara.
wai bai taɓa, bai ba shi da kuɗi ba, ita take haifar masa mata.
Ita ne mai haihuwar 'ya'ya.
Ita take ta haifar masa.
To kuma me yasa ma zai kore masa?
To tsaya ka ji ƙarshen abin. Sai ya kore ta. Da ya kore ta ya sake ta, sai ya je ya auro ƙawarta ta jikinta kusa kusa da ita.
Mm.
Wallahi ta tafi ita sai ta je ta samu wani tsohon irin malami na zaure ɗin nan masu mutunci, sai aure ta.
Ta yi auren
Ta yana aurenta sai ta haifi ɗa namiji.
Ikon Allah.
Shi ma da ya auri waccan sai ta je ta haifi ɗa namiji.
A'a.
To amma isu waɗannan 'ya'ya mata ɗin sai ta raba biyu, rabi suna hannunsa, rabi suna gurin iyayenta.
Mm. Rabi suna hannunta.
Eh, to ko kin san gaba ɗayan su yanzu suna nan, wasu ma za su ji ni za su kalle ni, duka daga babban likita sai lauya sai wace ce, sai a taƙaice ma su suke kula da gidan baban nasu.
Ai da ke dai mu ba likitoci ba ne, amma akwai abubuwa da dama na fannin likitanci da yake nuna
Eh, kin gane? Kuma sun zo sun zama masa alheri.
Kin ji magana da
ma ai ba mace ba ne take ba da abin da za a yi ɗa
Ba da ɗa, eh, to amma ai mu
ai
abin da za a yi.
musulmai ne.
ba mace bace.
Ai mu musulmai ne, mun yi imani da duk abin da Allah yake so. To baki ga wasu sai a ba su ma 'ya'ya uku, huɗu, wasu su haifi har sha ma yanzu ana haihuwa.
Malam, kana so ka ce wani abu?
Misali yanzu kin ga, bari in miki misali akai na ni.
Mm.
Kin gani yanzu ƴaƴana mata ne manya.
Mm. Masha Allah.
Kuma suka fara taimako na kafin mazan su taimake ni.
Masha Allah.
Allah ya saka musu da alheri.
Mama ta san wasu daga ciki.
Mm.
Suna taimako na, suna bani gudunmawa da yawa.
Mm.
Kuma wani abin da yawa mazajen suna yi min saboda su ne.
Malam, akwai tsantseni ƙwarai matuƙa a haihuwar 'ya'ya mata.
Ƙwarai da gaske.
In ke mace ce, daga yadda kike wato raising ɗinsu ma ake musu tarbiyya.
Tsantseni ko tsangwama.
A'a, tsantseni ita
Tsantseni akwai, suna da bukukuna, suna da biki 'ya'ya
suna a'a
Suna
mata, kuma tarbiyyansu yana da kaman
a'a
wahala.
wahala.
Wahala, eh, da gaske.
Ba kama
Yawwa, abin da nake so
Kin san
ba ne.
in ce.
dalili?
Eh,
Ita mace ai tun tana daga ƴar ƙaramata shekara 2 to hatsari ce.
biki ce.
A'a,
Har ta mutu.
Ai, hatsari?
hatsari ce ma.
Ba ma kamatar har ma ta mutu hidima ce.
Ƙwarai da gaske malam, ba tsayin gama faɗan abin da na sani.
Eh.
Rigima ce.
Hmm.
Domin tun daga shekara 2 wasu za su riga bibiyar ta su cutar miki da ita. Kuma tun daga wannan lokacin za ki so ma zira ta a yanda ya kamata ta samu tarbiyyarta.
Mm.
Kin gane? Ita ya mace ta haka ne ki taro ta, ta haka shi da namijin ya je wani limit in ya fice ma ke da kanki sai dai ki jira shi ya dawo. Kuma gaban ki ma ba zai faɗi ba. In ban da yanzu da ake da tsorata ma da yanayin tarbiyya da ta gurɓatance, kin gane?
Da rayuwa. Mm, mm.
Da za ki ga yaro ɗan shekara 15 sha kaza ya tafi ma irin kudu neman kuɗi ba a damu ba. Amma ya mace ba za a iya sakinta tana da shekara 10 ta tafi wani gari neman kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Saboda hatsarinta yana da ƙarfin gaske. Ita dole tana da buƙatar mai kulawa da ita a kusa da ita kamar
Malam, miye matsalolin, ba zan ce matsaloli ba, kamar wasu irin abu ne ake yin kicibis da su wanda tarbiyyan yakan zama ya yi tsantsini da yawa a lokacin
Ɓangaren haɗari kenan. Wato
Na ya mace?
'ya'ya mata?
ita ya mace gaba ɗayanta ma daga da aka haife ta har ta mutu ba ki da wahala kanta ba. Ku iyaye.
Haka ne.
Yanzu bari miki misali, ko aure ta yi Kika mata kayan ɗaki, kaddara ba fata muke ba, Allah kiyaye, sai auren ya mutu, sai an sake sabon wasu kayan ɗakin.
Mm. Mm.
Idan ta haihu, yar gata ce, ko miji ko iyaye ana canza kowa, ko kina ana samun irin wani yayyan a canza mata kayan ɗaki.
Mm.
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 Kuma duk kuɗinta, duk alherin da za ta yi miki, wataran za ta so a ce abu kaza daga iyayenta aka kawo, ba ban namiji.
Daga gidansu ga iyayenta sun mata kaza.
Da
Mm.
Mm.
haka ita mace ba ƙaramin alheri ba ce.
Mm.
To kuma sannan hidimarta ya fi wahala. Da haka manzo Allah ce duk mutum da Allah ba shi ya mace biyu,
Mm.
Mhm.
ya ba ta tarbiyya,
Mhm.
Mm.
ya kai ta gidan miji lafiya,
Mm.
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 daga nan fa shi ya gama, shi
Mm.
Ya mata tarbiyya.
namiji ba uwa ba. Eh, ya ba ta tarbiyya, ya tsare mutuncinta, ya ba ta tarbiyya da iliminta da komai, har ya kai ta gidan miji, Allah zai ba shi aljanna.
Mm. Mm. To, ki ji fa. Duk fa 'ya mace.
To malam, kana so ka ce ya mace za ta iya kafaɗa kafaɗa wajen neman dukkanin, ba ta da wani hurumin da za ta tsaya a wani waje a ce wannan ai wajen ɗa namiji ne kawai, ita bai kamata ta tsalle shallake nan ba a neman.
Eh, wato abin da mutane ba su fahimta ba, ita mace ai Allah ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati har zuwa ƙarshe.
Na gane. Mm.
Duk martabar da namiji zai kai, mace za ta kai.
Mm.
Bambanci ɗaya ne a shari'ance, akwai inda zai je ya tsaya, ba za ta tsaya wajen ba.
Mhm.
Mm.
Mm. Kamar ina?
Yana yanzu bari baki misali kwada, tana ce miki addinin ce ajini.
Eh. Eh. Addinance kace, ba a zamantakewa ba.
Yawwa, yau ajini.
Mm.
Yanzu za ka je kai sahun sallah, mace ta yi sahun sallah masallaci?
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Zai yi?
Ba zai yi ba.
To bari ga miki, to bari ga miki, ko a asibiti, idan asibitin da aka san abin da ake ne, layin maza daban na mata daban.
Kwatance mafi sauƙi. Mm. Mm. Mm.
Yanzu kusan ma hakan ne ma.
Yawanci ana ɗan samu ana
Mm.
Kin gane ko?
yi. Mm.
Akwai difference da yawa.
Mm.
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 Kuma a nan sai a yi wani abu, idan masu wajen sun san abin da suke, sai a kira mace 10, sai a kira namiji uku, don a taimake su, masu da rauni.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne kuma haka.
Suna
Suna da rauni.
Mm.
Gaskiya ne.
Ni na sha zuwa man ga wani abu, haƙƙi na ne man ci na ja zo ki huce a yi miki. To yaro, Allah maka albarka.
Da dai haka ake yi.
Yanzu ba na samu.
Yanzu ne da rayuwar ta zama kowa, yanzu ma wasu suna
Wallahi yanzu kamar lokacin da
Ana samu.
yi.
aka ɗan shiga halin matsatsalin rashin man nan ma,
Mm, mm.
Eh,
mu mun sha muka fito ma sai ki ga da mazan, amma sai ki ga abin hawan ya tsaya kuma guri ɗaya za a ji, sai ki ji an ce ku mata nan ku zo ku shiga.
Mm.
ku zo ku ƙwarai kuwa.
Akwai na Allah, ai duniya ba
Ana samu,
Ba ta taɓa zama.
ta taɓa lalacewa gaba ɗaya, akwai
ana samu ƙwarai kuwa,
Mm, mm.
na Allah.
akwai, ana samu.
Kuma wani zubin ba a matasan ba, ba a manyan ba,
Eh, ana samu wallahi,
Mm.
duk ana samu.
a yaran ana samu.
Mm.
Mama, mun ji wasu daga cikin ƙalubalen da ake iya fuskanta a raising 'ya'ya mata, wato bisa tarbiyya da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Kada mu manta, a wani ɓangaren kuma akwai wanda na sani da dama suna da yara maza biyar, shida, bakwai. Wata da wannan tsoron take ji, dama an riga da an sa a zuka al'umma ko al'ada ne ko meye ta zo da shi cewa ai in kika haifa wa ɗa namiji, kika haifi ɗa namiji, ai wata kika haifawa.
Ta haifawa.
Wannan al'ada ce kuma ita ma wacce da ta miki tambaya na mai
Kin gane wannan irin ai ba zai dawo ya zama miki wani shi
a
Taimako, garkuwa.
ba zai miki ai namiji ne in ya tafi ya tafi ba shi da.
tsaya ki ji. A'a, tsaya ki ji. Ita tarbiyyar nan da muke ta kullum magana a kanta gaskiya ce. In kika yanzu ga sharu, kin ji ma fa cewa wannan shekarar su yake yayi wa babarsa abin da tun da yake a duniya bai taɓa mata ba.
Gaskiya ce dai.
To ai tarbiyyar hajiyar ce ta janyo haka,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
yadda ta jawo shi a jikinta. Kin gane? To a sa ma wani ɗan ya samu tarbiyyar
Mama, kin ka point.
Sosai.
dama ta zo. Kin gane abin da nake nufi? To akwai namijin da su masu wannan tunanin, akwai namijin da billahi lazi ko shugaban ƙasa ya zama baya manta da babashi.
Ƙwarai da gaske akwai su.
Akwai su. To amma na a al'ada da harsashe na mutane sai su ce wai da su haifi gwamna wani su
Haifi
Matar gwamna.
haifi matar gwamna.
matar gwamna, haka ake cewa.
Ai to da wancan fa shi abin a hannunsa yake, sai abin da ta ɗan gurgura.
Ita kuma wannan sai ta ɗan
To amma kin san dalili? Akwai mazan da su kuma suke manta kowa da kowa daga danginsa, yan uwansa, family ɗinsu, komai kawai sai dai ya shigo ta matar.
sai matansu kawai.
Saboda in aka samu ita kuma matar fitinanniya, sai abin da ta zo ta tsara maka, saboda haka ita ta karɓo ta zo ta kawo.
Akwai dalili.
Kin tsayin gama sharu. To
Eh.
Ai ba tare da ni ba, tare akwai dalili.
sabili da haka ita za ta yi wa yan uwanta.
Hidima.
Eh, za ta, saboda me yasa na ga miki? Saboda wannan alheri na ya mata. Ita ya mace ai tana da son ta taimaka, yana da shi, amma suna ba mata dama, matayensu suna ba su wata dama wanda akwai wanda ko babarsa ce sai dai ya ji sakonta ta gurinki.
To yana kina so ki ce namiji ba shi da wannan alherin? A'a.
Akwai su sharu.
Akwai su, akwai su ƙwarai, akwai
Akwai su, amma ba
To
su.
majority ba.
Eh,
a akwai su.
Wato
Ai duk mu
akwai su.
abin da ke faruwa Aisha,
abin da muke ba ma yi akan
Eh, ba duka ba ne, ba duka
eh,
majority, ai duk
ba ne dole.
eh, babu, eh, abin da ke faruwa, wato a tausaya maza a wannan ɓangaren.
abin da muke faɗa ba ma yi akan majority.
To.
Kisa abin da ke faruwa, mama ta faɗi ta magana, gaskiya ta faɗa. Ke ce tukun zaki ba ɗanki kulawa.
Sharu, ai kullum gaskiya nake faɗa.
A ai misali akwai wanda zaki ga masa ina
Eh, ta yana jaddada
Eh, na
tajdidi ne.
ƙarfafa
Eh,
gane, na gane,
mahimmancin abin da kika faɗa ne.
yawwa, kina ji ko?
na gane.
Akwai matan da su za su ba ɗansu tarbiyya, su ja shi a jiki ya zama nasu. Wala duk inda ya tafi na kula da su.
Wala sai ya tuna da su.
Malam, ban sake taranka ba. Zan sake zuwa, lokacin ya sake riskan mu.
Lokaci yayi, sai mun dawo to.
Kai wannan numfashi na honorable ana tare.
Numfashin honorable. Masu kallo, za mu sake ɗaukar hutun kada labin lokaci a karo na biyu insha Allah. Idan muka dawo shirin zai ɗora, kada ku je ko ina, muna dawowa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Haka da yanzu kika riske mu ko ka riske mu, shirin zamantakewa ne inda muke kasancewa tare da Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe, inda muke tattauna akan shin haihuwar 'ya'ya mata jari ne. Za mu ɗora daga tattaunawa da muke yi a karo na ƙarshe insha Allah. Ku biyo mu don jin yadda hira za ta ƙarke. Malam, sai in ga kana ta Eh.
Hajiya Aisha, wato dariya. Ina tuno irin tarbiyyar da baba ta banni.
Eh mana, kana jin daɗi.
Da jan da take min. Kin ga Bar ƙara samu, kin san haƙƙi ne na ɗa kullum ya bibi iyayensa.
Ka san ban tare ka ba, malam.
To saboda ina ga miki abin da mama ta faɗa, yadda baba ta bani kulawa. Yanzu lokaci kafin kira ta kira ni. Ka tashi lafiya?
Da gaske?
Ya kake? Ya kaza? Ya kaza? Ina kuma da ta kira ni ta ce salamu alaikum, sai ta fara mu wata kalma ta wasa da zan ji daɗi, nishaɗi.
To ai ita har yanzu ganin ka take a ɗan
Allah sarki.
Eh,
yayan nan nata.
Eh.
da haka duk inda nake hankali na kanta.
Ba irin iyayen da na
Duk abin da nake hankali na kanta.
Eh, an samu an ɗan
kunya.
Eh, hankali duk abin da ta hankali na kanta.
zaɓo ta.
To idan uwa tana ba ɗanta wannan gudunmuwar, ai abin da za ku ji gani mata sun fi tausayin wani lokaci an ma kullum kuna tare su ne matan.
Jawo shi a jikin.
Abin da nake so in faɗa shine malam, in ka lura iyaye mata mun fi ba da muhimmanci in muna tarbiyyan iyaye yara mata akan maza, saboda haka sai hankalinki ya manta cewa ai shi namiji
Akan iyayenku mata. Yaya mata shi yasa hankali suna tare akan maza. Duk tunanin
To da zarar
ne yana buƙatan wani
yawa. To shi
shi ɗa
kula.
ne matsalar.
namijin ya yi aure ya samu wacce take
Ita sai ta ƙwace shi.
Ta entertain ɗinsa sai ta ƙwace shi.
to saboda haka to sannan kuma kin sani a nan ma ɗin tunda ta ƙwace shi.
To shi nake son ga miki.
To su kuma yan uwa family da sauran mutanen gari da masu cewa da kafi gwamna, to shi duk abin da ya ɗauko ya kawo na family ma ita zai wakilta.
Ga gwamna. Ita zai wakilta.
To ita kuma sai wanda ta ga dama za ta ba. To dole kuma ta tashi yin rabon danginta za ta fara ba.
Wato dai iyaye ne sukan bari suka bar
Su suka tura.
Yawwa, shi
abin tun farko.
Su suka tura.
nake so nace ba mata faɗi gaskiya ɗazu.
Eh.
Iyaye su suke bari.
Eh, su suka tura.
To kuma akwai na biyu. Allah kama wani zamani na shige-shige.
Gaskiya ne.
Sai ki ga namiji yana tare da mahaifiya suna kyautata masa suna komai lafiya lau. Da an samu wata mace Allah kiyaye wata daban. Ba uwarsa ba tukun in ta tadda wata a gidan sai ta tarwatsa. Ta tadda mace da ƴaƴanta biyar ko shida sun daɗe da miji suna zama lafiya sai ta da ta ɗauki hankalinsa ta raba shi da ƴaƴan na da matan balle wata uwarsa.
Wallahi tallahi.
Ana samun kuma wannan matsalar shi amma bai da yawa.
Yana ma da yawa sharu.
Wai misali ne ma matsalar da muke fuskanta yanzu.
Suna daurewa ne. Kuma shi su mazan ba za su iya gane ko ita waccan hatsabibanci ne na addu'a ko na wani sihiri ba, ba sa ganewa.
Ya za ta gane? Mama ai duk mutum da asiri kama shi baya ganewa.
Oh, bai ganewa?
Wallahi baya ganewa.
Ai ba zai gani ba.
Okay.
So kai ta azabtar da iyalanka da 'ya'yanka
Ai mutum a cikin musiba baya ganewa.
Allah sai baka san kana
To a nan
suna ta maka biyayya.
yi ba.
a nan abu biyu za a yi. Uwa ce kaɗai za ta kalla ta san asiri aka maka ta cewa a taimaka addu'a. Amma ta ɗaya matar
To
Ba ta
ba
sharu ai
gane ba.
za ta gano bai ta ɗauka kawai iskancinta ne.
to sharu to tsaya ka ji sharu ai suna mallake uwar ma.
Sosai ma.
Ba ta gane manufata ba.
Uwar mijin.
Mallaka da ba wai abin da ke so shi ɗan tunda an mallake shi wacce mata ta uwar gida ko ta biyu in wata ta ƙarshe ba za su gane asiri ne yasa ya sauka daga tsari ba.
Mallak eh. Za su zata kawai dai shaƙiyanci ne irin na.
Za ta gashi nan duba wani wai amina shi kaza sai da aka da shi, amma ita uwa za ta gano cewar wannan ba hankalinsa ba ta tashi da addu'a.
Akwai matsala a wannan wajen. Gaskiya ne.
Da haka ya kamata a nan in an ga namijin da ya samu irin wannan to a taya shi da addu'a fita daga cikin halin.
Gaskiya ne.
Kuma duk girman ɗa baya shige addu'ar uwa in dai tana da rai wallahi.
Yawwa, so ai babu ta kai addu'ar uwa.
Kuma ba ƙaramin taimako ba ne.
Yawwa.
Malam, akwai wacce a gabanmu na maganin 'ya'ya mata, akwai wacce na sani ko jiya in tana gani na ta zo ta kawo min wannan ƙorafin cewa mahaifinsu yara mata ne su bakwai, maman ta rasu ta bar su. Mahaifinsu yana ma'aikacin gwamnati ne da an samu rayuwa da sauransu.
An jijji daɗi, an yi
To yanzu kuma yawa yanzu sai
Babu an yi ritaya
ritaya.
yawa sai aka yi ritaya rayuwan
ba wani plan kuma ba an yi wani abu ba.
Mutuwar farko, eh, mutuwar farko tun daga duniya.
yawa yawa to yanzu rayuwar ta zo ta juya, shi kuma ba kasuwa ya iya ba, shi kuma ba wani abu ya
A bai iya ba mana.
Shi ne bai plan batun before.
iya ba, aikin nan dai yawa.
Ɗan fansho ba zai isa ba.
To farare ne kyawawa, kullum sai ya fito ya ce musu to sai ya fito ya ce musu yanzu ku haka zan sa ku a gaba in ta kallon ku shikenan ba ku da
Yana da jari.
Ba za ku nemi aure ba.
amfanin da za ku mun.
La ilaha illallah Muhammadar
Uba ma da nake
Mahaifi
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
gaya mahaifi mahaifi
to wannan so yake sabu su neman kuɗi su kawo mata karkace ne?
Ba ma ce masu yake ku yi ƙoƙari ku fitar da mazajen aure ba?
a'a ce musu yake yi yanzu ni ina zaune ni ne zan je in nemo muku, ina da yara kyawawa mata su bakwai takwas tara.
Shi ma ku tambaye shi yana buƙatar tarbiyya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A ai ba da ma tarbiyyar gaba ɗaya.
A'a.
Ko a mu faɗi ga kanmu gaskiya.
Tun farko. Gaskiya.
Gaskiya ne.
Babu mai tarbiyya da zai haifi ɗan da ya haifa.
Haba, haba, ya mace.
Ɗan da ka haifa.
Da ma tana aiki ne, ka iya cewa ke ba za ki riga kula da gidan ba ko kuma ka san tana da business.
Haba. Yawwa.
Amma ka wai haka za ku bar inda ni ce sai in ce to baba ina za mu je mu samu.
To ai mama ina nuna miki ƙarfin yanda rayuwa ta lalace ne, kowa kansa ya sani. Kada ki manta fa yanzu wasu iyayen ba tarbiyya ne a gabansu ba. Su ma ya za su zauna yawa, su ma ya za su karke ne su gama dan jin daɗin su a dai tattara a tafi a bar 'ya'ya a cikin
Su kuma Allah ya taimake su sun kama mutuncin su. A to yanda nake so ki fahimta sharu a wannan zamanin ne fa. Ya za ta fita ke kin san yarki ba aiki take ba, ke kin san aikin yarki ba sana'a take ba, sai babar ta ɗauki waya sai ta ce wancan kina ina ne, sai wallahi umma gane tawo min da Allah da kaza.
Ki tawo mana da kaza.
shawarma.
Kazan nan fa muna magana 15,000.
12,000.
Kin ji masu cin kaza.
To misali, me za ta je ta sayar ta siyo miki wannan abu?
Mu ba san kuɗin ta ba ma.
Gaskiya ne.
Ko kuma wance yau muna son mu ci abu a kaza gidan nan, ba da kuɗin cefa ne, ko bugawa na mana ya siyo kaza a gidan nan.
Kin ba ta lasisi.
To duk namijin da yake kashe wa ƴarki kuɗi kike ganin farin jinin ta ne, to akwai ranar kwarfewa.
Ke sauran ki baya kaza ne?
Gaskiya ne.
Allah.
A gaskiya ne Sharu.
Eh mana, gaskiya ne.
Kuma abin haushi, Hajiya Aisha.
Malam, ka ba mu shawara akan
Shawara, wallahi ka abin da mu ji tsoron Allah shine fes.
Ai gaskiya, gaskiya,
Mu yi ƙoƙari mu dawo mu tabbatar wannan ƴaƴan fa da Allah ya ba mu, sai fa Allah ya tambaye mu.
gaskiya, gaskiya. Ya da yawa suna ƴaƴansu suna abin da suka ga dama, ba su damu ba.
Wallahi sai Allah ya tambaye mu. Haji Aisha, kana kallo ƴarka ta fita ta zo ma da abu, wai uban yana murna a ce wancan ta kato, Allah miki albarka, ba za fa ta yi albarka ba.
Da gaske ne.
Domin albarka ai ba taka bace.
Aisha, nan gidan fa muka yi magana. Yarinya ce ake yin anko, sai a fidda anko 25,000, 30,000, 50,000. Babanta tun da take har ta girma ta shiga university bai taɓa mata zanen 10,000 ba.
To
Amma in ankon ya zo za ta yi. To shi wannan wanda yake mata waye shi?
bai taɓa tambaya.
Me isa iyayenmu na Hausa suke yin wani
Me yake?
Ko bai aure ta ba, bai kawo kuɗin aure ba, bai turo iyayensa ba.
sakacin ko bai aure ta ba? Kuma yar ta kai manzalin duk ɗan da yake kashe wa kuɗin da ya kai 20,000 a wannan lokacin, ni da a irin tunanina ya kamata a ce a gidan,
Habba. Ai ba 20,000, ai ko 1,000 zai bata.
A 20,000 ɗin dai malam.
ya kamata a ji 20,
A misali,
Eh,
1,000 na sa kati.
a
1,000 ai za a iya.
Kana ji ko kina ji ko Aisha?
tsaya ki ji, sa kati
Eh.
Misali za mu zo ina zuwa Sharu.
ya ba babarsa.
Ai malam, kai kai dai baka yarda ba ne.
Kina ji ko Aisha? Wannan wanda yake wa ƴar taki kashe mata 10,000, 20,000 ɗin, ya kamata a gidan ku a gidan sai yarinya an san shi.
An san shi, kin sha faɗan wannan.
Amma iyaye ko a jikinsu ba abin da yi musu zafi. Sannan kuma yarki duk wata dina za ta je. Kina nan kin hana idan ki bacci, kina jira ta tawo miki da raguwa abin dina din. Wannan wace irin masifa ce, musamman kalubalen nan a iyaye mata take, saboda har munafunci suke su rufe wa iyaye maza. Wannan wani irin bala'i ne.
Mama, kada ki manta fa, bana so mu yi ta dawowa baya ne, amma ɗazu muka faɗi duk abin da aka lafta aka lafta aka bar ma 'ya'ya iyaye matan nan.
Haba, haba, haba. To ai wannan abin da ya sa ku kuka ɗazu,
Duk da
Amma Hajiya Aisha,
wannan ma ƙaninsa
haka ba
Hajiya
ne
jari ba ne.
Aisha,
Aisha.
Duk da haka ba
Hajiya Aisha, da
Wallahi ba daidai
jari ba ne.
aka lafta miki,
ba ne.
Duk da haka.
da aka lafta miki, ki san akwai Allah, shine mai yi.
Ba za ki iya. To malam, ba za ka iya ba fa.
Ba za ka yi me ba.
Allah ba zai hana ka yin da za ka yi ba. In ba za ka iya abin da aka lafta makan ba.
Ai Allah yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Kamar me?
A'a, kai, kar ku hayayyako mun mana bayan Allah.
Allah ba, Hajiya Aisha, Allah ba zai dora maka abin da ba za ka iya ba.
Daga tambaya.
Kai ka ba da maka, Hajiya Aisha, ki gaba yake sai ta nemo. Ku tsaya ku ci matsayinku, ku tsaya matsayinku,
Gaskiya ne.
To ai ya tsaya Sharu, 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 mu da muke tare da 'yan cikin gari.
ku ci abinci matsayinku, ku sa sura matsayinku.
A shawarce mama, ki ba mu shawara a babin ƙarshe.
A shawarce ki bani na ama da wannan zai yi amfani.
Eh, shine a shawarce ai zan ce ki amayar.
To shawara zan bar. Iyayen da suka yarda da talauci da kaddarar da Allah ya su a ciki, wallahi na ga uwar da yini suke ita da 'ya'yanta, ita da babban 'yarta wanki suke.
Wankau.
Su kuma guda biyun guda ukun 'yan mata guga. Wallahi azimu da haka suke ci suke sha. Kuma a yanzu zancen da nake miki bai fi sauran kwana 20 da ɗan wani abu ba, wallahi 'ya'ya biyun za su sauke da wannan sana'a, su sauke Alkur'ani.
Su sauke ta yaya? Masha Allah.
A haka suke islamiyya suke boko, wallahi azimu Sharu wanki suke yi.
To da suka samu namiji na kirki, kin ga ta san wahala, za ta iya, Allah ba su
Allah ya taimake
Ba ta
mazaje gari.
ta ya bata miji na
Amin.
ma da miji ya mutu to ba tsaya
kirki. A'a, yaran dai
Ƴaƴan wai
ƴaƴan ba za su je su ce suna son su ba, domin ƴaƴan talaka yanzu su ma sun yi tsalle, ƴaƴan masu kuɗi suke su ko dama ƴaƴan masu kuɗi dama masu kuɗi sun yi wa talaka sallar gawa, amma talaka sun ki su gane.
yaran. Ba a ce. So ƙwarai ƙwarya ta bi ƙwarya.
raka nawa? Ai kabara nawa? Kabara huɗu.
Sharu ka sun musu ba sa son su kawo musu ƴaƴan talaka, duk a junansu suke aure, kuɗin yana ta koma isu isu.
Hajiya mama, na gode ƙwarai da lokacinki.
Ya kamata iyaye su riga ganewa.
Eh, gaskiya ne, ki bani hannu a ƙarshe mu gaisa.
To Allah
Wallahi Aisha
Ina
ka gyara.
abubuwa ne abu burkice.
godiya malam, lokacin namu ya riga da ya ƙare, babu abin da
Allah gyara, Allah gyara, Allah ka gafarta
Amin,
za mu ce
mana.
amin,
Allah ya iya mana, da
Gafarta mana.
amin, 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 amin.
fatan masu kallo waɗanda muka yi domin su sun ji, kuma da fatan dukkaninmu za mu gyara duka dai wai ajiya aka ba mu, kuma wata rana za fa a tambaye mu akan kiwon da aka ba mu. Da fatan da ni da ku da al'umma gaba ɗaya za mu kiyaye, za ku mai mu iyayenmu.
Dole.
A shalar mai sunana nake ce, kada ku manta za ku iya turo mana maudu'ai ko kuma ku kasance tare da mu, ku zo ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri in kuka turo mu ko kuma kuka biyo mu ta shafukanmu na sada zumunta. Kada ku manta kuna da rawar da za ku taka a cikin wannan shirin domin ku zo a dama da ku. A nan nake cewa ku taya ni godiya wa manyan baƙi Malam Sharif Muhammad Sharif da kuma Hajiya Binta Gwadabe, sai mama nake ce sai wani makon Allah ya so, ma'assalam.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa sashen mu shakata. Sashe inda muke shigo muku da mawaƙan zamani domin jin sautukan zamani. A yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun shigo da wani mawaƙin zamani wato Abba Oboy, wanda da shi ne yau za mu shakata, shi zai baje mana waƙoƙin da ya mana guzurin su domin mu shakata baki ɗaya. Da fatan za ku kasance tare da mu. Abba, barka da shigowa.
Barka mu dai.
Ka shigo lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
A to ai ni ban ga kana bani vibes ɗin waƙar ba tukunna. Da wani waƙa da wani waƙa ka shigo mana yau?
Akwai zancen gaskiya, akwai kuma zo ki riƙe.
Amma ba wannan slow voice ɗin zaka use ka yi waƙar ba ko?
Ah,
Dan na ga kamar ma muryata ta fi taka ƙarfi fa. Na ga zabiya a kusa da kai. Malama, ya sunan naki?
Jamila Mikiya.
Tare za ku waƙe mu kenan. To barkanki da shigowa.
Insha Allah.
Wacce za mu fara?
Zance na gaskiya.
Zance na gaskiya. To, bismillah.
Ayya, zance na gaskiya.
Ai na gane.
A ke kika yi birin fa.
Wannan daidai ne.
Duk mai gina nake ba zai nasara ba.
Daga ƙarami ake komawa babba.
Na mori so ba zai yiwu in sauya ba.
Daga damuna ake komawa kaka.
Ƙauna ta yo ƙauna.
Ni ma na gane.
Haki kai ni gidanku da ke a saka mana rana.
Daɗi soyayya.
Ha daga yau ma na zama babba.
Ƙauna ta yi ƙauna.
Tare ruwa imani rumfa.
Ƙofar ka doka.
Da na miko makin karɓa.
Rarrafe shi ba tafiya ba.
Duka lissafi na karɓa.
Sai duba duba.
A yarinya yar asali.
Ni kai na gane.
Mirawa ne ɗan mazari.
To zo da wuri.
A na ga ƙauna tantabara.
Ha mai niƙa zai sai masara.
Yanzu ƙauna ta kai ƙauna, yarda ta kai yarda, so alkhairi ne.
Ha so alkhairi ne.
In har ba zan bari ba,
Ni ma ba zan bare ba, ba za na bare ba.
in har ba zan sake ba,
Ni ma ba zan sake ba, ba za na sake ba.
ga gaskiya mu ɗauka.
Ƙaunar ka gona ba ta zamo aibu ba.
Saƙo a yau na miƙa,
Kai ne kaɗai nake so kai zarrafa.
idan so ya iske ƙauna, ya kawar da gaba.
Daɗi ban yarda nasaba ba, ƙaunar ka nasara ta, iya nasara ta.
In dai na samu ƙauna gunki ba za na yo gudu ba.
Kai ne farin ciki na ko ina zan kira ka babba.
Ga mai kyau akwai gira,
Magauta sai kun jira,
yau dai ga mafarauci ya ga angara.
soyayyar ka a raina ban cire ta ba.
Lissafi na kanki ba zai kidayi ba.
Da kai zan raya ashe na damu da kai canjin ra'ayi.
Ha da ƙauna ta kai ƙauna,
So ba zai gaza girma ba.
ba zai gaza girma ba, ƙaunar ki ba ta mini nauyi ba. Baby.
Lallai masha Allah. Obai, ana cewa fa duk zantukan soyayya fa ƙarya ne. Kai kuma ka ce zancen gaskiya ne. Wanne za mu ɗauka kenan? An ce fa musamman ku mawaƙan nan da kuke mawaƙan nanaye ɗin nan. Shi yasa sometimes sai a ce waƙa soyayya ta fi soyayya daɗi. Haka ne?
A zancen ma tana da daɗi, musamman a gurin masu saurara.
Mm. Mm. To waƙoƙin sun fi daɗi ko kuwa ita soyayya da kanta ta fi daɗi?
Soyayyar ma ta fi daɗi.
Ta fi daɗi kenan.
Sosai kuwa.
To yau na ji dai ta farko a bakinka. Wata waƙa ce ta biyu?
A muna da Zo Ki Riƙe.
Zo ki riƙe. To masha Allah. Hadi, bismillah.
Zo ka riƙe hannuwana baby, ja ni ka kai ni can yawon ƙauna.
So ki riƙe hannuwana hubbi, ja ni ki kai ni can yawon ƙauna.
Eh, daɗi zan ta kanka gun saurara, yadda ka bani ka kuma ka ƙara. Fannin so da ni da kai mun tura, mun zama mu kawai ake saurara. Burina da ni da kai a ɗaura, aure sunnar ma'aiki nawa.
Da ni, kina ji da ni, ki shayar da ni. Babu abin da nawa ne bana ki ba, har ni ma da kaina ana ki ne.
Na shauƙi da mamaki ta yadda ka ban maki.
Mu hau doki, direba ina tuƙi, ki ban shauki na ji ni ina ɗauki.
Hanya babu gargada.
Burina mu je gida, soyayya mu jaddada.
Da ni da kai mu kai zama,
Da ni da ke muka yi zama,
har an ce muna kama.
na shaida muna kama,
Tashi mu ƙara azama,
mu ƙara azama,
kurɓa kabar ruwan zuma,
ki sha ki bar ruwan zuma.
kurɓa da lalama. Komai nawa naka ne.
Ni ma nawa naki ne.
Masha Allah, lallai waƙoƙi sun yi daɗi, an gwangwaje mu da waƙoƙin soyayya. Barkanka da shigowa teburin mu shaƙata.
Masha Allah, barkan mu dai.
Ka shigo lafiya?
Ya ƙalau alhamdulillah.
Waƙoƙi sun yi daɗi ƙwarai da gaske.
Oh masha.
Wato Abba, ka san ita waƙa gida-gida ce, kuma a gidan ma kashi-kashi, ɓangare-ɓangare.
Na'am.
To kai da ka tashi sai ka zaɓi ɓangaren nanaye. Ko za mu iya sanin dalilin haka?
Haka ne.
Mm.
Kin san komai yana da dalili ɗin.
Ƙwarai.
Ah, before in fara waƙa, ni editor ne.
Mm.
Kuma ko da yaushe ina tare da mawaƙa kala da kala.
Sosai.
Wanda ya kamata a ce ma ba yanzu ba, tuntuni ma na fara waƙan.
Mm.
Kasancewan ina tare da su.
Mm.
Amma lokacin da ake ta pushing ɗina ɗin in fara, tunda ina editing kuma ina karɓan waƙoƙin wasu, ina yin bidiyo.
Okay.
Yauwa.
Mm.
To sai ake pushing ɗina, ai kai ma ɗin za ka iya ɗaura.
Za ka iya.
So nike ganin ba lallai in iya ɗaura ba saboda ina ganin ba part ɗina ba ne ba.
Mm.
To amma gani nake kamar lokaci ne bai yi ba, amma kuma da lokaci ya yi sai ra'ayi da zuciya ta nuna mun kawai ka fara.
Sai ka fara. Mm.
Dan an zo gurin da mawaƙan suka fara gana mana azaba gurin babu audience.
Mm.
Kin ga dole kenan.
Kai ma za ka fara naka kenan.
Ehen.
Mm.
To wannan shine dalilin da ya sa ni ma ɗin na ce bari in jarraba nawa basira.
To bayan gumi ta yi gumi ka fara waƙarka.
Na'am.
Ita waƙar koyon ta ka yi ko kuma da ka fara sai ka fahimci kai ni ma ina da basirar da yi waƙan nan, ko yaya aka yi?
Gaskiya ba koyon ta na yi ba.
Mm.
Amma kasancewan kamar yadda na faɗa miki muna tare da su.
Mm.
Kuma sa'an nan muna ganin me ake yi.
Kana ji suna yi. Mm.
Ehen, ba dare ba rana ko da yaushe muna tare da su.
Mm.
Ehen.
Abu ya zo ya zama jiki.
Ehen, wannan shine lokaci ɗaya dai ban ma yarda ni muryar tawa ma za ma ta iya yi ba.
Mm.
Saboda ina jin murya kamar an daka garwa. To wannan shine da na je kawai na jarraba sai aka yi pushing ɗina aka ce ai za ka iya dama tuntuni kana da wannan muryan ka tsaya kana karɓan waƙan wasu.
Mm. Za ka iya. Mm. Kana shan wahala.
Na ce to abin da Allah bai kawo lokacin da ka fara shi ba to shi ya sa ba a yi ba tun farko.
Mm. Ƙwarai.
Amma yanzu da Allah ya kawo lokaci ya kuma lamunce to yau dai gashi an yi.
Mm. Gashi an fara. To daga lokacin da matsi ya sa ka fara waƙar, saboda dama mawaƙan ne suka fara gana maka azaba ka fara waƙar nan. To daga lokacin zuwa yanzu an ɗau tsawon lokaci kamar watanni nawa ko shekara nawa?
Eh, yanzu kashi kimanin shekara 2.
Mm, da ka fara.
Shekara 2, eh.
Waƙoƙinka sun ɗan yi kamanceceniya da wasu mawaƙa irin su Hussaini M Pizza haka?
Eh.
Daga gurinsu ka sami inspiration ɗin waƙa ko kuma kai ma dai naka ne coincidence ne ya sa abin ya kasance haka?
Eh to, Hussein M Pizza dai abokina ne kamar yadda yake shi ma editor ne before waƙa.
Okay. Mm.
Duk tare muke.
Mm.
Shi ma tun muna taron ya daina ya koma waƙa.
Na'am.
Lokaci ina jin akwai waƙoƙin M Pizza guda biyu wanda ni ne bidiyon su. Na shi.
Mm.
Tun da da nakan karɓa.
Mm.
To amma ban kalla yanayin waƙoƙin da suke yi ba. Kamanceceniya yayi amma Kalamanmu da nasu yayi daban.
Yayi daban. Yanayin kiɗan ne da ɗan sauransu.
Yauwa. Ehen, wannan shine.
Mm.
Ni nawa in kika fahimci kalamai na tsantsan kalamai na soyayya wanda ke fitowa.
Shi ne ya sa haka. Mm.
Su kuma in kina sauraron waƙoƙi za ki ji akwai wata karin magana wadda take shigowa da saƙe-saƙe haka, yauwa, a ciki.
Mm. Da sauransu. Mm. Mm. A cikin waɗannan zunzurutun shekara 2n da kai kana waƙa, wace irin gudunmawa harkar waƙa ta sa ka samu a rayuwa?
Na'am. To kin san wai akan ce a fi ka daɗewa ka fi su wasu samun sa'a.
Mm. Allah.
Eh to kin san babu yadda Allah bai iya ba ai.
Haka ne?
Babu yadda Allah bai iya ba.
Mm.
Gaskiya duk da kasancewan ban jima ba kuma muna tare da wasu wanda suka fi shekara 10 ma suna yi.
Mm.
A dalilin waƙa da ko na gayyata da aka yi ba zan manta ba a Nijar, garin Agadas.
Mm. Na'am. Mm.
Gaskiya zan iya ce miki wannan shine nasara ta farko zuwa na garin nan, dan ni kaina ban taɓa tsammanin zan samu abin da na samu ba, maganar gaskiya.
Ka samu ba. Masha Allah. Masha Allah.
Kuma da yake abin before ni in fara ɗaura ɗan waƙoƙin nan da muke ɗan yi bidiyo suna ɗan bazawa ko ina suna ɗan shiga, yauwa.
Mm. Ana ɗan ganin fuskar ana gane ta.
Ehen.
Mm.
To kuma sai zama cewa to yau mun shigo da namu, to kin ga ba abu ne wanda zai ba da wahala ba.
Ƙwarai da gaske. Ka daɗe kana bidiyo, zan sai mu ce ma ka fara bidiyo ma kaga kafin waƙa ko ba haka ba.
Na jima ina. Ƙwarai kuwa.
Ka taɓa yin album
Album na waƙa?
na waƙoƙinka? Mm.
A gaskiya tukunna dai.
Tukunna? Mm. Amma dai kana yi musu bidiyo yanzu naka waƙoƙin.
Ina yi, ehen, eh ƙwarai kuwa.
Waƙoƙin nan naka kana da producer ko kuma kai ne producer kanka? Dama kai editor ne. Kai kake editing kai waƙar ka duka gaba ɗaya.
Eh, ina da producer wanda kuma tun da na fara waƙa har gobe kuma shi ne wanda yake yi mun.
Mm. Yake yi maka producing ɗinta.
Eh.
To idan ka tashi rubutun waƙar ka, first of all ma kana rubuta waƙar ko kuma kawai zuba take da an shiga studio sai kawai a dinga zuba kalamai?
Mm. Da kwai abun da kaman kin san yanzu an samu, me zan ce, an samu technology wanda da irin mawaƙan baya sai an zauna an ta rubutu, an ta rubutu.
Mm.
Da kwai wanda in suka shiga kai tsaye kawai za ta ɗaura, ana jin kiɗan ana claiming ɗin me za a ɗaura.
Sai dai ai ta zubo ta. Mm, mm.
To ni gaskiya wayata ita ce alƙalamin rubutuna.
Abin rubutunka. Mm.
The more abun da na ji zan dinga voice, zan ta voice, ta ajiyewa, ta ajiyewa, ta ajiyewa.
Kai ta ajiyewa, ta ajiyewa.
In ma kari ne ya zo mun zan yi voice in ta ajiyewa.
Mm. Ana shiga studio sai ai ta zubawa.
Yauwa.
To ko wannan ne dalilin da yasa ake cewa waƙoƙin nan naku dai duk dai shirya mana su kuke yi. Sai mu dinga ji muna jin daɗi muna jin daɗi sai mun sa ƙafa a soyayya sai mu ga ba haka ba.
Mm-mm. Ai kin san ita soyayya dace ce.
Mm. A'a.
Da kwai wanda a soyayya za ki ji ya ce babu abin da ya kai soyayya daɗi.
Mm.
To amma wani in ya zama cewa ya samu matsala da wahala a cikin sai ya ce ina ai soyayya ƙarya ce.
Mm. Ba daɗi. Mm.
Ai ita ma duniyan da soyayya ake zamanta. Da ba soyayya ai da yanzu ba kowa a duniya.
Ƙwarai da gaske. Wannan haka yake. Cikin masu waƙoƙin nanaye, manya-manyan mawaƙa da aka saba jin waƙoƙin suka karaɗe duniya, wane ne kake son waƙarsa tun kafin ma ka fara waƙa har kuma zuwa yanzu?
Mm. Eh gaskiya a cikin mawaƙa wanda nake sauraron waƙoƙinsu basa da yawa.
Mm. To ba mu guda ɗaya.
Akwai Nura M Inuwa.
Nura M Inuwa.
Ni majiyin waƙarsa ne.
Mabiyin sai kuma wa?
Ah,
To idan na baka zaɓi, Nura M Inuwa ko Umar M Sharif, wanne za ka zaɓa?
Nura zan ɗauka.
Na ɗora Ali Jita a wurin, wanne za ka zaɓa?
Shi ma ba zan ɗauke shi ba.
Na ƙara Hamisu Breaker.
Zan ɗauka Hamisu.
Ok, akwai daidai inda za a kai kenan ka ajiye Nura.
Ah.
Muna godiya ƙwarai da gaske Abba Oboy. Mun gode sosai da nishaɗantar da mu da kai, mun shaƙata sosai da waƙoƙinka. Da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
To masha Allah. Domin Annabi da Alkur'ani.
To masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan a shirin namu na mashakata da kuma shirin namu na gari ya waye baki ɗaya. A madadin abokan aikin nawa, su baƙin da muka karɓa, Abba Oboy da baƙin zamantakewa da ita kanta shugaban shirin, muke cewa a huta lafiya.